Yanzu haka rahotanni sun sake bayyana daga fadar shugaban Najeriya cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake tura ƙaramin ministan tsaro a Najeriya Muhammad Bello Matawalle zuwa jihar Kebbi don ganin an tabbatar da kuɓutar da ɗaliban da aka kwashe sama da 20. Rahotanni a yammacin wannan rana kenan ta ranar Alhamis 20 ga watan 11 na shekarar 2025 sun tabbatar da cewar shugaban ƙasa ya yi wannan umarni ne tare da bayyana cewar ƙaramin ministan tsaron ya zauna a jihar ta Kebbi din har sai an kammala ɗaukan matakan da ake ɗauka na ganin yadda za a kuɓutar da waɗannan mata, an kuma kuɓutar da su, sannan zai iya komawa birnin tarayyar Abuja ofis ɗinsa. Wannan wani mataki ne akan matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka tun a jiya na tura mataimakin Kashin Shatima zuwa jihar Sokoto domin ya je ya jajanta musu, ya kuma tabbatar musu da cewar gwamnati tana yin duk mai yiwuwa don tabbatar da ganin an kuɓutar da waɗannan mata. Dan za ku iya tunawa, a farkon makon nan ne rahotanni suka tabbatar da 'yan bindiga sun diran mikiya a wata makarantar sakandaren mata, wato boarding school ta gwamnati a yankin Maga a jihar ta Kebbi, inda suka yi awon gaba da ɗalibai sama da mutum 20 'yan matan makaranta tare da kashe mataimakin shugaban makarantar a wannan dare. Da yanzu haka shugaban ƙasa ya sake bada wannan umarni na tura ƙaramin ministan tsaro zuwa jihar. Karamin ministan tsaro dai Muhammad Bello Matawalle tsohon gwamnan jihar Zamfara ne, wanda yanzu haka shine ƙaramin ministan tsaro a Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.